Rarara ɗan shegiya, na gode. Rarara ɗan shegiya. Rarara malfar ubanka za ka ci ɗan shegiya, kai kai waƙar mu gudu gashi muna shan wuya. Kayo waƙa kana kiran mu bi wani ɗan giya, to ni nan zan maganin ka nan a ƙasar kajiya.
Rarara ɗan iska. To, Rarara ɗan gegiya. Mu ne mun kayo bayani in har kajiya, nan daga Zamfara muke in har dai kajiya, ba mu fa tsoron ka, gaskiya ce yau za mu yi. Rarara ka ji mu yau, Rarara ka gane, mu ba mu yin Tinubu, Atiku za mu bi, Rarara shegiya.
Rarara ɗan shegiya.
Na gode.
Rarara ɗan shegiya.
Na gode. To, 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 to,
Ha? Waye ne wannan ɗin ne wai? Rarara ne. Rarara.
Rarara, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuhu. Rarara, na zo gare ka. Gaskiya Rara, abin da kake yi a cikin Najeriya, ko in ce abin da kake yi wa 'yan arewacin Najeriya, baka kyauta. Yanzu ka fito da wata sabuwar waƙa, wai na mamanta sunanta, ta Bola Tinubu. A zo a yi bidiyo challenge ɗinta, wanda bidiyo challenge ɗinsa za a bashi motoci, wanda kuma suka zo na huɗu zuwa na biyar dai za a ba su wayoyi kyautar iPhone 13. To wallahi talakawan Najeriya da ku wanda kuke social media da abokanai na 'yan TikTok, ya kamata ku gane cewa Rara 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 kawai waƙa yake domin a biya sa, amma Rarara bai san me siyasa ba. Ya iya faɗa ta dai a baki a waƙensa. Ya zo ya sa mun zaɓi Muhammadu Buhari, man fetur tun yana naira 70, yanzu man fetur nawa muke siyan shi? Wajen 270. Don haka wallahi idan za ku yi hayyacin ku, talakawa, ku yi hayyacin ku, domin Rarara ɗin nan kawai waƙa yake domin ya samu kuɗin sa, ba talakawa ba ne a gaban sa ba. Kamar kaji ya maida ku, a watsa muku tsaba ku tsatsaka ku ci. Don haka bidiyo challenge ɗin nan da za ku je ku yi ku samu kuɗi, sai dai ku yi don ku karɓe kuɗin ku da 'yan siyasa suka cinye muku, amma ba wai ku karɓe ba domin mu zaɓi Bola Tinubu ba. Gaskiya ba ma bayan su, za mu zo mu zaɓi shugaba na gari wanda zai mana adalci, shi za mu zo mu zaɓa. Muna kuma addu'ar Allah Ubangiji zaɓa mana shugaba na gari daga ƙarshe. Dan haka Rara Rara, in za ka so talaka, ka so su dan Allah, kuma ka so mutum mai gaskiya, kuma ka faɗi gaskiya a duk inda take. Muhammadu Buhari mun zaɓe shi, gaskiya bai mana adalci ba, babu batun adalci a zaɓen Muhammadu Buhari, kuma bai mana wani aiki ba. Ni ba zan zo in ci gaba aikin da Muhammadu Buhari ya zo yi wa Najeriya ba, wannan wani ci gaba in bana cutar mu da abinci ya zo ya tsada, Boko Haram ya yawaita, Boko Haram na an ce an daina ta ba a daina ta ba, ga kidnappers. Zaɓen mulkin Buhari gaskiya ba mu ji daɗin shi ba. Da haka muna addu'a daga ƙarshe Allah Ubangiji zaɓa mana shugaba na gari wanda zai kwatanta adalci a cikin ƙasar Najeriya. Dan haka talaka.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Tijjani Amar Abdullahi ta Hansi, ɗan Arewa, masoyin Arewa, mai kishin Arewa, mai san Arewa ta zauna lafiya kamar Arewa da take a baya, ɗan Najeriya, masoyin Najeriya, National Secretary, Voice of Arewa Youth. Jama'a, barkamu da wannan lokaci. Wannan saƙon kai tsaye zuwa ga Dauda Kahutu Rarara, Primary School ɗin waƙa, ba jami'a ba ni a gurina. Ka sa challenge na waƙar ɗan takarar da ka ɗauko. Ni na farko baka da kuɗin da zaka bani in yi wannan challenge ɗin, domin daidai gwargwado alhamdulillah Allah bai hana mu abin da za mu yi mu rufa wa kanmu asiri ba. Kuma duk abin da na tabbatar ba alkhairi ba ne a arewacin Najeriya ba na yin sa, domin ba wata tafiya da kai wadda ni na ji daɗin ta ko na ji zan iya yi, domin babu wadda ta shafi kishin arewacin Najeriya. Amma wannan challenge ɗin da ka sa guda na waƙar ɗan takararka zan iya yi, kuma zai iya zama shine abu mafi girman da na sani da zan yi a rayuwata idan kai abu guda biyu. Na farko, akwai wani yaro Yusuf ɗan Sokoto wanda aka watsawa acid a fuskar shi. Na yi kiraye-kiraye a baya ka zo ka taimake shi, baka taimaka masa ba. An gaya wa gwamnan garin, bai taimake shi ba. An gaya wa sanatansu, bai taimake shi ba. An gaya wa sarkin musulmi, ba wanda ya taimaki yaron nan. Iyayensa su suke ciruwa suke kulluwa. Yanzu haka yaron ya kai wajen wata 3 a Kaduna State ana masa aiki a jikinsa, domin ya samu total 100% burn na fuskarsa. Jikinsa in ka gani abin ba a cewa komai. Idan har za ka fito ka taimaki wancan yaron da kuɗin magani ko ka ɗauki nauyin maganin shi, zan haɗa ka da su kuma ka taimaka musu. Na yi maka alkawarin idan ka taimake su, wallahi sai na yi sati guda ba na posting komai da ya shafi abin da nake kishi a kai sai wannan waƙar da kake yi. Na biyu, akwai Yunus Yelo wanda kullum ina da awar lalle a fito a taimake shi. Tsarinmu ya yi nisa wajen taimakon Yunus Yelo, amma muna da financial problem, domin mun ɗauki mun consulting lauyoyi. Za mu je Bayelsa farko, za mu je gidansu mu tattauna da iyayensa, sannan za mu je Bayelsa prison ɗin da yake, za mu tattauna da shi, sannan mu je court ɗin da ake sauraron ƙaransa na appeal.
Mu fito da case file ɗinsa, lauyoyinmu su yi reviewing. Idan suka yi reviewing, so za mu shiga ƙaran gadan-gadan har sai mun ceto bawan Allah nan. Idan za ka yi sponsoring waɗancan lauyoyin da tafiyar da za a yi, movement ɗin da za a yi, da komai da komai, na ƙara maka alƙawarin zan yi hau waƙar ka na sati ɗaya. Kaga sati 2 kenan bana posting komai sai wannan waƙar taka. Kuma idan na yi, su ne abu mafi girman da na sani da zan dinga yi, domin zan dinga yi ina kuka. Amma in har za ka taimaki waɗancan mutanen, wallahi na maka alƙawarin zan yi. Amma personally ni baka da kuɗin da za ka bani. Ka tambayi Bono, shi ya san wane ne ni. Ina jiran.